Bismillahir Rahmanir Rahim. Miji Goma, kashi na 12.
Jikin murya marasa lafiya Maryam ta ce, Alhaji ka je, ba komai, ko kuma ta haƙura gobe sai na bata kwana na. A fasace Sauda ta ce, ba na so, ku haɗu ku cinye. Ta juya ta fita. Maryam ta ce, ka tafi kawai, ba na son ku samu matsala ta sanadina. To Allah ya sawaƙe. Ya fita yana waiwayenta. Ya samu Sauda a ɗakinsa, ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa, ya zo ya kwanta ya juya mata baya. Ranta ya ƙara ɓaci, ta ce, lallai Alhaji ka bani mamaki. Ani wallahi na san ba za ka taɓa yin adalci ba, shi yasa tun farko na ƙi ka ƙara auren nan. Yanzu me ne miki na rashin adalci? Ke ce da kika kasa tsayawa ki nutsu ki fahimci rayuwa. Tun kafin auren ka ma sati nawa ba mu haɗa shimfiɗa ba, amma a ce yau ga ni ga ka ka juya min baya. To wannan kuma ake kika zaɓi hakan. Yau kuma bana cikin yanayin yi, ki yi haƙuri don Allah. To ni ina cikin yanayin yin, idan kuma za ka tauye min haƙƙina ne sai ka yi min bayani. Zai yi magana suka jiyo Maryam ta ƙwalla ƙara, dan sai da ta fito babban falo ma ta yi ƙarar don su fi jinta, sannan ta koma ɗakinta a guje ta kwanta a ƙasa. Ai kuwa a guje Alhaji ya taho yana salati, duk ya ruɗe, musamman da ya ganta a ƙasa tana juyi. Ya ce, Maryam lafiya? Cikin ne? Wayyo Alhaji, mutuwa zan yi. Ya zauna yana mata sannu, ya yi ta fama su je asibiti amma ta ƙi. Suna zaune a haka har ƙarfe 2. Lokacin Sauda ta ci kuka iyayenta. Ganin dai da gaske ta yi asarar wannan maganin, a tsakar daren ta kira ƙawarta a waya, tana kuka ta faɗa mata, ta kuwa tabbatar mata shikenan ta rasa damarta. Can dai wajen ƙarfe 3 ta kasa haƙura, don haka ta shiga ɗakinta tana neman rigar bacci wadda za ta ɗau hankali, sai dai duk babu. Sai ta saka skirt underwear, ta ja shi sama zuwa ƙirjinta, ya zama na ko rabin cinyarta bai zo ba. Ta fito ta shiga ɗakin Maryam ɗin a haka. Sauda tana da ƙiba da tsayi, don haka sai ta fito kamar wata godiya. Ba zato Alhaji ya ga shigowarta, ya miƙe da sauri na faɗin, subhanallah, Sauda menene haka? Ƙalau kike kuwa? Maryam ta ƙyallo ido ta kalle ta, dariya ta zo mata ganin Alhaji duk ya ruɗe, ransa ya ɓaci. Sai ta yi juyi ta basu baya tana dariya ƙasa-ƙasa. Sauda ta ɓata rai ta ce, me kake nufi? Yo ta ya zaki fito a haka? Ni dai na san ko san da kike amarya da ƙuruciyarki ma biki irin wannan abu ba. Ballantana yanzu. Kuma ma ba a ɗaki na ba, ki zo har wani ɗakin. Amma dai ai ko ma na yi ba haramun ba ne, tunda a ranar kwana na ne. Kuma na gaji da wannan makircin da kake wai kai mai jinya. Ka wuce mu tafi mu kwanta. Ni ma idan ba ni da lafiya a ranar kwananta ban ce ka ki bata haƙƙinta ba. Na yafe kulawar taka. Daidai na Maryam ta ƙara ƙwalla ƙara. Alhaji ko yayyo kanta. Ta kama hannun shi gam ta riƙe. Ta ce, kai, kai ni ban ɗaki, kai ni ban ɗaki zan yi fitsari. Ya ɗaga ta ta kasa tashi, sai ya ɗauke ta cak. Sun zo shiga ban ɗakin ta faki idansa ta yi wa Sauda gwalo tana murmushi. Gaban Sauda ya faɗi, don har zuciyarta ta yi zaton ciwon gaske ne Maryam take. Amma wannan abin da ta yi ya tabbatar mata da cewa na ƙarya ne. Ta yi hakan ne kawai don ta cuce ta, kuma ta san ko me za ta faɗa masa ba zai yarda ba. Da haka sai kawai ta juya ta koma ɗakin nashi ta kwanta, wani sabon kuka yana zuwar mata. Sai da aka kira sallah asuba sannan Maryam ta ce ya lafa mata. Har ta tashi a gabansa ta shiga ban ɗaki don yin alaula. Yana ta masha Allah. Ya tafi ɗakinsa don yin alaula ya tafi masallaci. Yana shiga ya ga Sauda a zaune. Ta taso tana riƙe shi. Abin har ya bashi mamaki. Saboda tun da suke da ita ba ta taɓa neman shi ba. Sai yau yake ganin sabon salo. Ya ce, Sauda wai ƙalau kuwa? Kina ta bani mamaki. Ni dai kawai ka bani haƙina. Kai, abu dai sai ka ce cin rabo? Ni masallaci zan tafi, kin ga har an shiga. Ya kauce ta ya shiga ban ɗakin, sai ta yi ɗakinta da gudu. Ta kwanta tana fashewa da kuka. Ta haƙura da wannan daren, don ta kai ajin ƙarshe wajen jure wulaƙancinsa. Amma ta sa a ranta sai ta rama, sai ta hana Maryam kwanciyar hankali. Haka tana ji tana gani ta wanke maganin nan, ta yi alaula ta yi sallah. Kuma da safe ya ce ta yi girki, tunda Maryam ba ta da lafiya. A nan ne ta yi tsalle ta dire ta ce wallahi ba za ta yi ba, sai dai a zauna a haka. Ƙarshe shi ya shiga kicin ɗin ya dafa shayi suka sha da buredi. Wajen 11 na rana Maryam ta kira shi a waya ta faɗa masa an kawo mata maganin. Har ta sha cikin nata ya warware. Da haka ta shiga kicin ta yi girkin rana. Tana ta harkokinta cikin jin daɗin ta tsallake wa wannan tarkon. Da ta ga Sauda ta shiga ɗakinta ta ji shiru, sai ta je ta yi mata laɓe.
Ko za ta ji wani abin, amma yau bata ji komai ba. Da daddare ya kwana a ɗakin Maryam hankali kwance. Washe gari da girkin Sauda ya zagayo ya niyya ya bata haƙinta, amma furta ce bata so ya je ya kai Maryam, ita ce mai buƙatarsa. Har abin ya bashi mamaki, duba da ganin yadda ranar duk ta addabi kanta akan haƙƙinta. To shi dama ba matsuwa ya ba, kawai don ya sauke nauyin da ke kansa ne, don haka ya juya ya baccinsa. Washe gari da girkin Maryam ya zo, sai Sauda ta ce ita ma ba ta da lafiya. Ta dinga juyi tana wash, ta ce zazzaɓi ne na cikin ƙashi. Haka Alhaji ya bata magani, ta yi kamar ta sha, ta ƙi bacci tana ta wash. Ita ma sai da ya kwana a ɗakinta. Washe garin kwananta ita ma Maryam ta ce cikinta ya motsa, ya kwana yana jinyarta. Daga nan fa Alhaji ya kasa gane kan matan nasa. Duk wacce ba ita ce da girki ba, to ya riga ma ya san a ranar ba ta da lafiya, kuma ciwon baya tashi sai da daddare. Da dai ya gane so kawai suke su masa wasa da hankali, su maida shi su su su. Sai ya zauna da su ya ce, Sauda da Maryam, a gaskiya ba zan ɓoye muku ba, na gaji da wannan rashin lafiyar taku, wacce kowace baya tashi sai da daddare. Kusan sati 2 kenan fa, ina fama da kewa ina kama kama kamar goro. Ga rashin samun isasshen bacci. Idan kun gaji da ni ne sai ku faɗa min in samo ta uku in aura. Gaskiya abin ya ishe ni. Daga yanzu duk wacce ba ta da lafiya to ɗayan biyu, ko dai ta jinya kanta ko kuma da safe na zo na tarar da gawata. Babu wacce zan ƙara kwana a ɗakinta ina jinya. Wannan shine. Bai ma ba su damar magana ba ya tashi ya fice daga gidan. To tun daga nan suka daina wannan. Yaran sun dawo gidan. Yanzu tsoron ya bar ransu. Sai kuma Sauda ta shiga ƙuntata Maryam ta fannin abinci. Sai ta yi abinci kai da kai. Ta bar wa Maryam ɗan mai tsitsi kamar wata 'yar goyi. Sannan da ranar girkinta sai Sauda ta zaɓi girki mai wahala ta ce wai Alhaji ne ya ce a dafa. Kuma idan ta kira shi sai ta ji shi ɗin ne ya ce a yi. Tun tana yin shiru har ta gaji. Wata rana suna zaune da shi take cewa, wai ni Alhaji, me yasa idan zaka zaɓi girki ba za ka faɗa min da bakinka ba, sai dai ka faɗa maman momi ta zo ta faɗa min? Gaskiya bana jin daɗin haka. Ya ce ba haka ba ne, ita ce take kira na ta ce min yaran nan abu kaza suke so su ci, kuma ba ita ce da girki ba. Ni kuma sai na ce mata to ta faɗa miki mana. Maryam ta ce au, to shikenan. A ranta ta fara tunanin lallai Sauda ta raina mata hankali. Kenan dai zaɓar mata abin da za ta dafa take yi, ta zo ta bata umarnin ta dafa. Ta ayyana daga yau an gama wallahi, don ita ba baiwarta bace. A ranar da safe, Sauda ce ta tashe ta daga bacci. Ta ce Maryam ki fito kar yara su makara. Ya ce yau alale da kunu za a yi. Maryam ta ce ai jiya a rage tuwo, shi za a ɗumama a dafa shayi. Wanda ba zai ci tuwo ba akwai biredi. Sauda ta ce inye, wato riƙar taki har ta kai haka? Umarnin nashi ma a banza kika ɗauke shi? Maryam ta ce ai riƙata ta wuce inda kike zato, kuma na san ba umarni ba ne. Ke, ko nashi ne muddin ba zai zo ya faɗa min da bakin shi ba, to wallahi babu ‘yar aiken da ta isa ta sa in dafa abin da ban yi niyya ba. Ta wuce kicin ɗin ta bar Sauda da sakakken baki. Yadda ta ce ɗin kuwa haka tai. Sai Sauda ta zuga yaranta ta ce su ce ba za su ci tuwo ba, biredin ma haka. Maryam ta kawo tuwo, ta koma ta ɗauko shayi, yara da suka ce ba za su ci ba sai alala. Da ta dawo Alhaji ya ce Maryam, me yasa ba za ki dafa musu wani abin ba? Kin ga wani baya son cin tuwon. Ta ce to ai gani ne tun daga tuwon. Idan aka yi wani girkin kamar an yi almubazzaranci ne, tunda ka ga ba a zubar ba. Kuma ma ga biredi idan ba za su ci tuwo ba. Ya ce eh hakan gaskiya ne. Ku yi haƙuri ku ci, gobe sai ku ci alalan ko? Nan kuwa suka ci tuwon. Dama suna so kawai dan dai uwarsu ta hana su ci ne. Da rana Sauda ta ce mata to ai sai ki yi alalan ko? Maryam ta ce idan na yi ra'ayi ba. Ai kuwa ta yi jalof ɗin taliya, gaba ɗaya suka ƙi ci ita da yaran, suka bar ta a kula. Dab da magariba Maryam ta shiga kicin ta tarar da taliya shaƙe a kula kamar da yadda ta barta. Ta jinjina kai, ta juye ta a tukunya ta yayyafa mata ruwa ta ɗumama, ta sake zuba a kula. Har Alhaji da ya dawo ita ta bashi, ita kwa Sauda ta ga taliya ranta ya ɓaci. Ta ce wai ke hanya na me kike nufi ne? Alhaji ya ce kamar ya? Me ta yi? Wannan taliya fatin ta rana ce ta ɗumama ta. Yanzu ni da yara ba son taliya muke ba. Ta dafa ta da rana, haka muka wuni da yunwa. Kuma yanzu a bata a sandare a kula, sannan a kwaso ta a ce ita za mu ci? Ba mu ci da mutuncinta ba sai yanzu? Alhaji ya ce to ni dai ita na ci, kuma wallahi ban ji wani abu a tare da ita ba. Lafiya lau na ci, ni ban ma san ta rana ba ce. To dama ina za ka sani tunda girkin amarya ne. Ai ko mai ta kwaɓa kai dai dama daɗi zai maka. Amarya mai miya da daɗi, mai magana da sukari. Maryam ta ce Alhaji, ni fa bana son hayaniya da abin da za a zo ana ta ƙananan maganganu.
Kawai ina ganin a raba girkin nan. Kaga sai ta dinga dafa abin da ta yi niyya, ba sai na dafa ta raina mun ba. Alhaji ya ce tabbas hakan za a yi. Tunda ke Sauda na ga duk ranar girkin Maryam sai ki kira ni ki ce ga abin da kuke son ku ci ke da yara. Kin ga idan aka raba ta kwana gidan sauƙi. Kullum kuna da damar dafa abin da kuke so. Wacce take son wani abu da babu a gidan ta kira ni a waya ta sanar da ni sai na aiko. Sam Sauda bata ji daɗin hakan ba, amma tana ji tana gani aka raba girkin kowa yake yin nasa. Sai kuma ta tsari duk ranar girkin Maryam sai ta kwashe kayan miya da dama ta ɓoye. Ita ko Maryam sai ta kira shi ta faɗa masa babu kayan miya. Sai ya aiko, sai ya dawo ya ta faɗa, ya ce ya aka yi wannan uban kayan miyan ya ƙare. Sai Sauda ta ce ƙarya take yi, akwai kayan miya. Idan aka duba kuma sai a ga akwai. Ƙarshe dai Maryam sai hoton firij ta yi masa, ta tura masa, ya gan shi goyam da gaske babu komai. Ran nan ya zo kawo Maryam ɗin kayan miya, tana kicin tana dafa farar shinkafa, ya miƙa mata yana cewa abin yana bani mamaki. Jiya fa na aiko kayan miyan nan. Maryam ta ce mamansu ce take ɓoyewa don kar na yi amfani da shi. Kamar ya? A kan me? Ka tambaye ta. Ni dai na tabbatar idan aka yi bincike tsakanin kicin ɗin nan da ɗakinta sai an ga kayan miyan nan. Ganin ya tsaya tunani kamar bai gamsu ba, ya sa Maryam ta fara bincika kayanta. A kuwa sai ga kayan miya a wata roba. Ta ce gashi dai ka gani, an ce gani ya kori ji. Ta ci gaba da aikinta. Shi ko ya shiga kwala Sauda kirare a ɓace. Tana zuwa ya nuna mata robobin ya ce menene wannan? Duk da gabanta ya faɗi amma bata nuna ba. Ta ce ban gane wannan tambayar ba. Ai dama ba za ki gane ba. To daga yau idan kika sake kwashe kayan miya zan ɗauki mataki. Wai me yasa ke ba kya so a zauna lafiya ne? Idan kun bulo da wannan an kashe sai ku koma wani fannin? To gaskiya ya isa. Babu biyar ɗinki a cefanen gidan nan. Kuma yadda kike matar gida haka Maryam take. Saboda haka ki san abin da kike yi. Ki kama girmanki. Ya juya ya bar kicin ɗin. Nan ma sai da Sauda ta daina kwashewa, aka samu zaman lafiya na kwana 2. Wata 2 da auren Maryam ta samu ciki, ta fara wani masifaffen laulayi wanda Sauda take ganin kamar da gayya take yi. Ta ƙara jin tsanarta sosai, sai dai ta ji daɗi da cikin ya zo mata da laulayi, don ta san Alhaji ya tsani laulayi, musamman wanda ake yin amai. Babu wani jimawa Maryam ta gane Alhaji ya ƙosa da laulayinta, domin babu wata kulawa da yake bata. Abincinta ma ba kullum yake ci ba, duk da wata rana ma dauriya ce kawai take sa ta yi girkin. Yanzu har hira ya rage zama yi da ita. Duk sai ta shiga damuwa, amma ba ta yi ƙorafi ba saboda a zauna lafiya. Sai da cikin yi wata 5 sannan ta samu sauƙin laulayin. Ya shiga wata na 6 da ta yi sikanin aka ce namiji ne. Alhaji ya kasa ɓoye farin cikinsa, domin ya daɗe yana son a haifa masa namiji. Sai ya shiga tarairaya ta yana nan nan da ita, har ya fara siyo kayan jarirai, duka na maza. Wata rana suna falo da Maryam yana ɗaga kayan da ya siyo yana faɗin wannan ai ina ganin su suka bani sha'awa, na ce sai na siya babana. Sauda ta shigo ranta a ɓace, ta zauna tana kallon su. Maryam ta ce wannan baba dai akwai ɗan gata, gaskiya zai sha gata. Ya ce ke dai bari, ai ranar da kika haihu na ga yaron nan a hannuna, har rawa sai na taka. Ai ban yi mamaki ba da aka ce mun namiji ne, tunda dama sauran yaran da kika haifa duka maza ne ko? Ta ce maza ne. Sauda ta ce to sai ka tashi kai rawa tun yanzu. Yaushe za ka bari har sai ta haihu? Daɗin abin da ita mace duk abin da aka bata shi take kawowa. Don haka ni da na haifi ‘ya'ya matan ba ni na ba kaina ba. Ƙila ma daga jikinka ne haihuwan matan. Ta tashi ta fice daga falon. Gaba ɗaya haƙurinta ya ƙare na yadda yake nuna zalamarsa akan cikin nan. Ko haihuwa fari bai yi haka ba. Da tana jin daɗi ganin kamar ya fara baya-baya da Maryam ɗin. Amma cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo kamar zai haɗiye ta. Kuma ba ta yi mamaki ba, don da dama ta san shi yana son ɗa namiji. Don kuwa tun cikinta na fara yake addu'a ta haifi namiji. Amma sai gashi ba a samu ba. Sai wannan shege ce daga zuwanta za ta haifo namiji. A fili ta ce ai sai ki haihu ɗin in gani. Tun daga nan Sauda take ta tunanin hanyar da za ta bi cikin nata ya salwanta, ta yi nan ta yi can. Gashe dai ta yanke shawarar maganin zubar da ciki kawai za ta siyo ta bata. Ta taɓa jin an faɗi sunan maganin zubar da ciki, don haka ta je kemis don ta siyo. Sai aka ƙi siyar mata, aka ce sai ta zo da takardar shaida daga asibiti da aka rubuto mata. Ta dinga yawo tana bin kemis kemis, da amsa dai ɗaya ce. Daga baya sai ta tuna akwai wani magani da ake sha. Idan cikin mutum ya cushe, yakan yi bayan gida. Kuma idan mace ta je siya sai an tambaye ta ko tana da ciki. Idan kina da ciki ba za a baki ba. Hakan ya tabbatar mata da kenan maganin matsala ne da shi ga masu ciki. Don haka da ta shiga kemis na gaba sai ta ce cikinta ne ya cushe, yau sati 2 kenan.
Aiko aka bata maganin aka ce ta sha guda biyu. Ta taho gida cike da farin ciki. A hanya ta tsaya ta sayi kunun aya jarka biyu. Ta tsaya ta zuba ƙwayoyin maganin guda huɗu a ciki, ta jijjiga sosai ya narke, sannan ta shiga gidan. Maryam tana falo a zaune, yara suna Islamiyya, ta shigo ta miƙa mata kunun aya roba ɗaya, tana cewa ga wannan daga gidan inda nake, ta ce na kawo miki. Maryam ta karɓa tana mamaki, ta ce to an gode. Sai dai ta ji bai kwanta mata ba. Ta gan shi tsululu kamar ba na gida ba. Kuma sannan wani mutunci ne a tsakaninsu da innan da za ta ba da kunun aya a kawo mata. Ta ajiye shi tana nazari. Ita kuwa sau da lokaci-lokaci sai ta leƙo Maryam ɗin, ta ga har yanzu bata sha ba. Can yara sun da daga Islamiyya, Maryam ta kira Nana ta bata kunun ayan. Sai gashi ta dawo mata da shi. Sauda tana biye da ita tana mata faɗin rashin makama. Tana cewa ban hana ku wannan abun ba. Ku ga abu a wajen babu ku karɓa. Zuwa kuka kusa ta a gaba kenan? Maryam ta ce haba, babu komai. Ni dama ba son sha nake yi ba. Sauda ta ce to ai ga nasu can a ɗaki, don Allah ki sha. Ta ajiye mata, ta haɗa kan yaran suka yi ɗaki tana mita. Wannan ya ƙara ɗarsa Maryam zargin akwai wata a ƙasa, don haka ta yanke ba za ta sha ba. Dab da magariba Alhaji ya dawo, ya zauna a falo yana amsa sannan da Maryam take masa. Ya kalli roba kunun aya ce wannan fa? Ta ce kunun aya ne inna ta bayar a kawo gidan. Ni kuma bana sha'awar sha. Sai ya ɗauka yana cewa ni kuwa zan sha. Ya kafa kai a jarka ya dinga kwankwaɗa. Gaban Maryam ya dinga faɗuwa tana tunanin idan maganin mutuwa ta saka mata a abun fa. Kenan ita ce za ta kashe Alhaji ko kuma Sauda da ta zuba. Yana gama sha cikinsa ya fara hautsinawa. Ya ce ina zuwa. Ya tashi ya shiga ban ɗaki. Ai kuwa gudawa ta ce salamu alaikum. Yana fitowa daga bayan ya ƙara jin wani, ya koma. Wasa-wasa dai sai gashi ya rasa sallar magariba. Ita ko Sauda da ta fito ta ga babu kowa a falon sai roba kunun aya. Sai ta yi tunanin Maryam ɗin ce ta shanye. Da haka daɗi kamar ya kashe ta. Ta koma ɗaki tana jiran a zo a ce mata Maryam babu lafiya. Ita ko Maryam da ta idar da sallah ta dawo falon ta zauna. Do a zatanta Alhaji yana masallaci, amma ta ji shiru bai dawo ba. Ita ma Sauda da yake girkinta ne ta kai abinci dainin ta ajiye, ta ga bai shigo ba. Sai can suka jiyo muryarsa cikin galabaita yana kiran Sauda, Maryam, kuna ina ne? Sai ka tafi a tare da sauri, musamman Maryam da ta san dama akwai matsala a kunun ayan nan. Suna shiga suka same shi kaca-kaca, ɗaki ya ɗime da wari. Suka fara salati suna tambayarsa menene. Ya ce gudawa ce ta ƙi taƙaita min, ciki na sai ciwo yake. Maryam ta ce ikon Allah, daga shan kunun aya? Kuma dai gashi daga gidan inna ne, balantana ai zargin wani abu. Nan take Sauda ta ruɗe, ta ce kunun aya kuma? To wa ya ce ki bashi? Maryam ta ce to laifi ne. Na ga dai daga hannun inna ya fito ko? Bakin ciki ya turnuƙe Sauda. Tsaki kawai take ta fice daga ɗakin. Maryam ta shiga gyara shi, ta canza masa kaya, amma gudawa ta ki tsayawa. Ta fita ta kira mai adaidaita sahu, ta ce ya shigo su fita da mara lafiya. Mai adaidaita na ganin shi ce ai ba zai yiwu a tafi da shi a haka ba, sai dai a saka masa famfas. Ta ba shi kuɗi ya siyo adult pampers, ta saka masa, ta masa wanka, ta canza masa kaya, sannan ya taimaka mata suka fita da shi. Gaba ɗaya ya galabaita. Sauda tana kallo suka fito da shi, ko Allah ya kiyaye ta kasa musu saboda takaicin rashin samun nasararta. Sai da Alhaji ya kwana ya wuna asibiti, da suka je asibitin sai ta kira ƙaninsa a waya. Shi ya zo ya kwana da shi, ita kuma ta koma gida. Ba ta yi bacci ba sai da ta gyare ɗakin tsaf, ta wanke duka kayan da ya ɓata. Washe gari Sauda ta je ta duba shi, ta kai masa abinci amma ya ƙi ci, sai na Maryam ya ci. Dan ya ji haushin yadda jiya nan ta nuna bata damu da halin da yake ciki ba. Haka ya sha ƙarin ruwa da magunguna sannan aka sallame shi. Tun daga nan Maryam ta tsorata da Sauda, gaba ɗaya ma ta daina shan ko ruwan da ke cikin firij saboda tsoro.
To ai kya ji tsoro, irin wannan abu haka. Gashi na ai garin masifa zaki kashe mijin kowa ma ya huta. A hattara fa mata, wallahi kar mace ta zo ta yi abin da za ta da tana da ta sani mara amfani. Garin kishin banza ki je ki ɗauki rayuwar mutum. To, Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.